Ashe za mu gana, ashe za mu gana, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda miƙewa ya yagi tissue ya goge hannuwan shi ya juya zai tafi. Don surutun da suke mishi ma ya ishe shi. Ta ƙasan idanuwa ya kalli Anti Amarya a daƙile ya ce, "Anti Amarya, ina Asra?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Fushi take yi da shi, hakan yasa bata ko kalle shi ba, ta ci gaba da shan kakkaurar tea ɗin nan da Fatime ta haɗa mata. Sai Uncle Hamid ne ya amsa mishi da tana bacci. Har ya soma tafiya Abbi ya kira sunan shi, "Tajuddin." Cak ya dakatar kafin ya juyo ba tare da ya ƙarasa inda suke ba. Hannu Abbi ya miƙa wa Uncle Hamid ɗin, ya miƙa mishi da wata envelope mai girma. Tashi Abbi ya isa inda Tajuddin ɗin yake tsaye ya miƙa mishi envelope ɗin. "Gashi, admission ɗinka ne na US Military Academy at West. Nan da 2 weeks za ka tafi, ka zama cikin shiri. Allah kuma ya bada sa'a." Har ran shi ya ji daɗin wannan admission ɗin nashi da ya fito, domin dai wannan shine burin shi kuma gashi ya riga ya samu. Bai yi tsammanin yadda Abbi baya son shi ba zai cika mishi wannan burin nashi. Shi fa Tajuddin gani yake duk gidan babu wanda yake son shi, domin akan hakan Hajiya Karima ta ɗaura shi, kullum cikin ziga shi take yi da hure mishi kunne na cewar ba sa ƙaunarsa, ba sa ƙaunar ci gabansa. Duk da ba sa son ya tafi ya bar su, amma sun taya shi murna, sun yi tsammanin yau kam rana ɗaya da ya samu abin da yake buƙata za su ga farin ciki a tattare da shi, amma sai suka ga saɓanin haka. Komawa Abbi akan kujeran da ya tashi, babu yadda ba wanda ya tsammani kawai suka ji Tajuddin ɗin ya furta "Thanks", sannan ya haura sama part ɗin Anti Amarya da Uncle Hamid ɗin. Hajiya Babba dai in ban da gyaɗa kai babu abun da take yi. Anya ba mu yi ganganci ba kuwa? Mu da muke neman sassauci akan halin yaron nan shine za mu tura shi ya je ya samu horon soja har na tsawon shekaru 10. Soja fa zai dawo yau kuke ganin zai koma bayan shekaru 10 in ya zama cikakken sojan ƙasa da ƙasa. Shiru suka yi suna nazarin maganar ta, tabbas su ma sun yi tunanin haka, amma muddin suka ƙi cika mishi burin shi to fa za su haɗu ne da fushin Hajjati. Hajjati dan ta kan Tajuddin za ta tayar musu da hankali su rasa ma ina za su saka kansu. Amma banda Hajjati da ba za su tura shi ba, su sun ga sai sun ga ya fara dawowa kan hanya, ai ba tsoron shi suke ji ba tunda su suka haife shi. Hajiya Babba, kin san rikicin tsufan Hajjati fa, cewar Abbas yake dariya ya bar dining din domin ya san me ake nufi. Bin bayan shi Hafiz din yayi. Ahmad dai har a lokacin bai gama ma breakfast din nashi ba, jin an kira sunan Hajjati ne ya sa shi yin dariya babu kakkautawa har kamar ma zai kware, domin ya san wannan tsohuwar idan ta rikice musu shikenan babu mai gyarawa. Watsa mishi harara Abbi yayi sannan ya ce, wato uwar tamu ce abun dariyar ku ko Ahmad? Ka tashi ka bar wajen nan kafin ma in ɗau cokalin nan in zo har inda kake in yayyakushe ka. Abbi ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin ɗaukan cokali a cikin irin abun da ake tara cokali ɗin nan. Ai da sauri Ahmad ya miƙe ya ɗauki filet ɗin abincin shi ya bar dining ɗin yana ta dariya. Su kansu sai da ma suka yi murmushi ganin har a lokacin da Ahmad ya bar wajen dariyarsa yake, kuma ma sun san dalilin da yasa yake wannan dariya duk bai wuce irin rabuwar da suka yi da Hajjati ba, domin sun san halinta, shi in abin yana tana yi shi kan ma abun dariya ne a wurin shi. Ci gaba da maganar su suka yi, "Ya Mubarak, hakan da muka yi shine mafita fa. Allah ya sanya mishi albarka a karatun shi da aikin shi gabaki ɗaya." Uncle Hamid ya faɗa. Jinjina kai Abbi ya ce, "To Abida, ki je ki same shi dan Allah ki tausasa shi ko zai saurare ki, tunda kaf gidan nan ya fi sauraron Hajiya Karima da kuma ke." Cikin girmamawa Anti Amarya ta ce, "Insha Allah zan same shi yaya." Mai da hankali kan Abu Abbi yayi ya ce, "Ni kam yau ma me ya hana Hajiya Huraira fitowa cin abinci ne?" Fuska ɗan damuwa Abu ya bashi amsa da bata gida. Ko kaɗan ma ba su yi mamakin jin Hajiya Huraira bata gida ba, saboda inda sabo sun saba da shige da shegen yawon nan nata. Haka kowa ya watse a dining nan. Tun bayan shigowar shi ɗakin amarya ya iski Asara na ta sharan bacci, hankalinta a kwance, tana rufe a cikin bargo, iya fuskanta ne kawai a waje, turo wannan ɗan ƙaramin bakin nata gaba ta yi. Yanayin fuskan nan nata kuwa kamar wacce take murmushi. Murmushin gefen baki yayi shi ma, kasancewar maƙoshinsa ya riga da ya ci.
Sleeping Beauty and also sarauniyar rashin ji. Zama yayi akan ɗaya daga cikin lumtsatsun kujerun da ke ɗakin. Buɗe envelope ɗin nan yayi, ya fara ganin yadda admission ɗin nasa da su wasu passport da komai da yake buƙata, takardun duk suna a ciki. Ajiyar zuciya ya kalli inda Asara take bacci, yana tuna ya za su ƙare da rigimar ta in ya tashi tafiya. Yana zaune yana wannan tunanin, Anti Amarya ta shigo ta same shi, zama ta yi a kusa da shi ta ce, "Bata tashi ba ko?" Gyaɗa kai yayi. Tajuddin yana ga kamar Tajuddin, ya na ga kamar baka yi farin ciki da admission ɗin da aka baka ba? Kawar da kanshi gefe yayi kafin nan ya ce, "Me kika gani?" Tajuddin, gani muka yi fuskanka babu alaman farin ciki. Shi yasa na ce to bara in tambaye ka. Kwantar da kanshi a jikin kujera ya ce, "Dan ina farin ciki ai ba sai na nuna wa kowa ya sani cewar ina farin ciki ba." To fa wata sabuwa. Shikenan to, tunda dai ka yi farin ciki hakan ma mun ji daɗi. Ni dama a jikina na san za ka yi murna. Ta faɗa tana murmushi. To yanzu yanzun nan faɗa min, in ka tafi za ka dinga zuwa hutu ko dai? Da mamaki ɗauke akan fuskar shi ya kalli Anti Amarya, ya ma rasa ma me zai ce mata jin tambayar da ta yi mishi kasancewar zai dinga zuwa hutu ko ba zai dinga zuwa ba. Ganin irin kallon da yake mata ne ita ma ya bata mamaki, domin dai bata ga abu aibin abun da ta faɗa ba balle ya tsaya yana yi mata wannan kallo na tuhuma. Me kake min irin wannan kallon kuma? Girgiza kai yayi ya ce, "Ba komai. Ke yanzu tunaninki ya baki in na tafi zan dawo hutu?" Ba tare da ya bata amsar tambayar shi ba, shi ma ya sake jefa mata tambaya. Sake baki Anti Amarya tai tana ƙara ƙara mishi kallo. Ba za ta ce Tajuddin wasa yake da ita ba, saboda ba sa irin wannan wasan da ita. Ba ma baya ma yi da kowa, in ya faɗi magana to fa har a cikin ranshi ya faɗa, kuma ya faɗa babu shakka. Duk yadda za ta maka ɗaci a rai, shi ba zai dame shi ba, domin abin da yake faɗa shine abin da yake ji cewar daidai. Tunda ta ji ya faɗi haka, ta san daga cikin zuciyar shi maganar nan ya fito. Ƙaƙulo yaƙin murmushi na dole ta yi ta ce, "To ita Asara ɗinka fa?" Mai da kallon shi akan makekin gadon da take kwance. Tana kwance ta fara mutsu-mutsu tana son ta tashi. Ya ce, "Asara za mu dinga video call da ita." Anti Amarya dai riƙe haɓarta kawai ta yi tana mamakin irin wannan hali irin na Tajuddin. Yaye bargon da take lulluɓe da shi ta yi, ta tashi ta zauna tsakiyar gado tana hamma. Bata lura da cewar akwai mutane a ɗakin ba, tunaninta ita ɗaya ce yasa ta ɓare baki za ta fara kuka. Shh, karki yadda ki sauma. Tajuddin, ta ji muryan shi ne yana yi mata gargaɗi. Kallon inda maganar ya fito ta yi, ta ga mominta ne da Tajuju zaune. Saukowa ta yi akan gado, jikinta na sanye da kayan bacci na yara. Wajensu ta je ta zauna tsakiyar su, shafa gashinta Tajuddin yana kallon yadda ya mutsa fuskan Asara. Ta ce, "Mommy, I'm feeling hungry." Ta yi magana tana ɗaura hannuwanta akan cikinta. Ɗaukar ta Anti Amarya ta yi suka shiga toilet, ta yi mata brush da wanka, ta naɗe ta a towel. Ɗaukar ta Anti Amarya ta yi suka shigo toilet, ta yi mata brush da wanka, ta naɗe ta a tawul, ta fito da ita. Mayuka masu tsada ta ɗauka a kan mirror ta fara shafa mata. Mikewa Tajuddin yayi ya ce, "Anti Amarya, in ta gama ina painting room." Abin da ya faɗa kenan kawai ya fita. Asara da ba ita yi wa magana ba, da ƙarfi ta yi magana yadda zai ji ta ce, "To Tajuju, ina zuwa." Lumshe idanuwa ya yi bayan ya ji abin da ta faɗa. Anti Amarya dariya ta yi kawai ta ci gaba da shiryawarta, sannan ta haɗa mata breakfast don dama ita kaɗai ce ma bata yi karin kumallo ba a gidan. Fitowa ta yi za ta je part ɗin Tajuddin, ta yi kyau sosai don ba ƙaramin ɗan ƙaramin bakinta nan an yi masa abin da ya kamata. Anti Amarya sai ta sanya mishi janjan baki. Tana sanye da 'yar ƙaramar riga sai wando leggings da take sanye da shi. Har ta kusa isa part ɗin Tajuddin sai kuma ta yi wani tunani. Fasa zuwa part ɗin ta yi, ta juya zuwa part ɗin 'yan aikin gidan mata. Sanda-sanda take tafiya kamar mara gaskiya. Ɗakin Kaltume ta leƙa, ta ganta tana kwance tana bacci, da ke ɗakin a buɗe yake. Hakan ya bata damar kallon ta. Wucewa ɗakin ta yi ta nufi ɗakin Fatime. Ganin ɗakin nata yana rufe babu ta yadda za ta yi ta leƙa yasa ta kwanta a ƙasa tana leƙa ta. Fatime na zaune a ƙasa, hannuwanta riƙe da wani abu kamar aska kamar ƙarfe, yana da kaifi. Irin zanen da 'yan da suke yi a hannunsu. Wasu za ka ga sun yi zanen ƙadangare, wasu kuma za ka kalli sun yi zanen kalangu. Kowa da irin nashi wanda yanzu da zamani ya canza aka maida shi tattoo. Sosai zanen fulawan da Fatime take yi a hannunta ya ja hankalin Asara, duk da hannun nata na da jini. Yana ta fitar da jini. Cike da yarinta da Ta tashi tana murmushi domin ta sa wa ranta sai Fatime ta yi mata. Nokin ƙofar ta yi, jin an buɗe ƙofa ne ya sa Fatime ijiye abin da yake a hannunta. Ta zo ta buɗe ƙofar, bata ga kowa ba saboda bata kalli ƙasa ba balle ta ga Asara. Mai da ƙofar take ƙoƙarin yi ta rufe, Asara ta ce, "Fatime, ni ce fa." Kallon ƙasa Fatime ta yi da ‘'yar sauri da ɗan dariya, ba ta yi tsammanin yara ne. Dariya ta yi ganin Asara ce ‘'yar dugul-dugul da ita a gabanta. Matsa mata ta yi ta ba ta hanya akan ta shigo, sannan tana shiga sai ta rufe ƙofar. Zama ta yi akan gadon ɗakin tana kallon Fatime da ta ci gaba da zanenta, tana runtse idanuwa saboda zafin da take ji yana tsaga ta. Kiran sunanta Asara ta yi. "Fatime." "Na'am Asara, ya aka yi?" Saukowa ƙasa Asara ta yi, ta zama ta zauna zaman dirshan ita ma a gabanta kamar mai neman gafara. "Fatime, ni ma ke min irin wannan zancen, ina so." Zaro idanuwa waje Fatime ta yi. "Ke, rufa min asiri, kar ki sa a kore ni don Allah." Girgiza kai Asara ta yi ta ce, "No, ai momi ce ta ce in zo ki min ɗazun ta ga kina yi." Ko a jikinta ta shararawa Fatime ƙarya. Kallonta Fatime ta yi cike da tuhuma domin ta kasa yarda da maganar Asara ɗin. Domin ta kasa yarda da maganar Asara ɗin, ta ya anti amarya za ta ce wai a yi wa Asara wannan zanen tana ‘'yar ƙarama da ita? Fahimtar da ta yi Fatime ba ta yarda da ita ba ne ya sa ta miƙe tsaye da niyyar tafiya, dan Asara akwai shegen wayo, ta ce, "Shikenan, bari in je in ce wa momi kin ce wai ba za ki min ba." Da sauri Fatime ta jawo hannuwanta har hantan cikinta ya kaɗa, saboda ita kaffa kaffa take yi, ba ƙaramin so take yi wa aikinta ba, kuma ta lura mutanen gidan nan na da kirki, in suka kore ta bata san ma ina za ta samu irin wannan gida ba. "Haba Asara, me yasa zaki yi min haka? Ba kin ce momin ki ce ta ce a yi miki ba? To zo ki zauna." Maƙe kafaɗa Asara ta yi, "No, zan ce wa momi kin ce ba za ki yi ba." Jawo ta ta yi ta zaunar da ita a ƙasa ta ce, "A'a, zan miki mana. Wani kala zan yi miki?" Murmushi Asara ta yi cikin murna da farin ciki ta ce, "Tajojo zaki, tajojo zaki min." Tana magana tana cire rigarta ta ijiye akan gadon Fatime. Juya mata baya ta yi ta ce, ita dai Fatime yau tana ganin ikon Allah. Babu yanda ta iya, haka ta buɗe jakarta ta fito da sabon ƙarfen zanen, ta saka abun nan laita ta ƙona bakin ƙarfen sai da ya huce, sannan ta ɗaura shi a bayan Asara. Fargaba fal cike da ran Fatime, amma in ta tuna kan cewa anti amarya ce ta ce a yi wa Asara, sai ta ji natsuwa ya ziyarce ta. Gefen bayanta ta hagu Fatime ta saka ƙarfen, gabanta na faɗuwa ta fara rubuta Tajuddin. Runtse idanuwa Asara ta yi da ƙarfi jin azaban zafin da ya ziyarce ta, nan take ruwan hawaye ya fara ziyartar fuskanta. Da ke ita ta sa kanta ya sa ta danne kukanta ya ƙi fitowa, don ta san sarai ta fara wannan kukan Fatime za ta ce ba za ta yi mata ba. Nan take ruwan hawaye ya fara zuwa a fuskanta. Da ke ita ta sa kanta ya sa ta danne kukan ya ƙi fitowa, don ta san sarai ta fara wannan kukan Fatime za ta ce ba za ta yi mata ba. Haka Fatime ta gama mata zanen sunan Tajuddin a bayanta da manyan harufa, ga kuma ɗan ƙaramin fulawa da ta yi a ƙasan suna. Sai tsatsafo da jini wajen yake yi, ya yi ja sosai, ya ɗan kumbura a bakin abun kama da farar fata. ‘Yar tawul Fatimen ta saka da wuta ruwan zafi ta goge mata bayan nata da shi. Ta ɗan gasa mata shi sannan ta saka mata toka. Zagayowa ta yi ta gaban Asara ta ga yadda idanuwan ta yi jaga-jaga da hawaye, hancinta shi ma ya yi jaga-jaga da majina. Sa tawul ɗin ta yi ta goge mata fuskanta tana yi mata sannu. Tashi ta yi ta ba wa Fatime rigarta ta saka mata, sannan ta fita jiki babu ƙwari, da ke ita ce ta ce tana so. Ko tari ba ta yi ba balle a ji ta. A hankali a hankali take tafiya ta nufi faɗin Tajuddin. A buɗe ta samu ƙofar falo ta shiga, wucewa direct bedroom nashi ta yi. Zaune ta same shi yana game a TV. Tsayawa ta yi daga bakin ƙofar tana hawaye. Ɗago kai yayi ya kai kallon shi inda take tsaye, ganin yadda jikinta duk a sanyaye, ga fuskarta da yayi ja tsabar kuka. Kashe TV ya ce inda take ya je ya tsaya ya isa inda take. So ya ɗauke ta suka koma kan kujera, yana tambayar ta me ya same ta, amma ta yi mishi shiru, ta ƙi ta yi masa magana har ya gaji da magana, shi zaton shi ma ita da 'yan gidan ne. Cikin rashin sani ya kai hannuwan shi bayan ta yana shafawa haɗe da rarrashinta. Taɓo inda aka yi mata zanen yayi ba tare da ya sani ba, wani gigitaccen ƙara ta saka da sai da ilahirin faɗin nan nashi ya ɗauka. Kafe ta yayi da idanuwa yana nazarin ta.
Na wasu sakwanni. Juyar da ita yayi, ya saka hannuwa ya cire mata rigar jikinta. Sauke idanuwan shi akan sunan shi da ke rubuce a gadon bayanta, ga wajen yayi ja sosai. Rumtse idanuwa yayi yana jin tamkar a jikin shi ne aka yi zanen. Ba ƙaramin ɓacin rai Tajuddin ɗin yayi ba. Hakan ya daka mata tsawa ya ce, "Uban waye ya miki wannan zanen a bayanki?" Cak lokaci ɗaya kukan da take ya tsaya, ta fara tsilli-tsilli da idanuwa. Tsoron shi ne ya kama ta saboda bata taɓa ganin shi a irin wannan yanayi na ɓacin rai wanda a kanta kuma ya ɓacin ran ba. Sake daka mata wani tsawon yayi, murya na rawa tace, "Ni na ce Fatime ta yi min sunanka." Watsa mata harara yayi kafin nan ya ɗauke ta kafaɗar shi suka fita tsakiyar main falon gidan. Murya da ƙarfi ya fara ƙwala kiran sunan Fatime, Fatime, Fatime. Kowa da ke cikin gidan sai da suka ji shi. Babu shiri duk suka fito. Baiwar Allah Fatime jiki na kyarma, hantar cikinta sai kaɗawa yake, haka ta fito ta tsaya a gefe a hankali, hankalinta a tashe. Abu ne ya ce, "Me ya faru, Tajuddin?" Bai furta mishi komai ba, yana tsaye yana watsawa Fatime mugun kallo. Abu ne ya ce, "Me yake faruwa ne kake wannan kwala mata kira, duk ka tayar mana da hankali?" "Saboda nishaɗi na yi. Ita na kira, ai ban ce kowa ya fito ba." Yayi maganar shi kai tsaye ba tare da ya wani shakka ko wani abu, bai kuma kalle ma inda suke ba, ballantana ma su saran cewa ma zai ji tsoro ko gezau. "Ke, zo nan." Jiki a narke Fatime ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya. Zura hannuwan shi ya aljihu ya ce, "Uban waye ya baki damar yi wa wannan yarinya zane da ƙarfe?" Ƙululun haka ta ji cikinta ya bada wani ƙulululu. Hajiya Karima na upstairs tana tsaye tana kallon abin da yake faruwa, sai taɓe baki take. Mamaki suka yi jin abin da Tajuddin ya faɗa, ga kuma Fatima ta kasa cewa komai, sai ma rawa da jikinta ke yi da hawaye. Da sauri Hajiya Babba ta ƙarasa gaban Asar, duk da jikinta ta fara dubawa, bata ga komai ba. Bata ga komai ba, hakan yasa ta cire mata rigan jikinta ta juya bayanta. Sosai ranta ya soso saboda jikin Asara ɗanyen jiki ne da ita kuma yarinya ce. Jikin ya saba da hutu, ba za ta iya jure zafin da zai mata ba kafin nan ya warke. Ita ma kanta ranta ya ɓaci. Duk kallon bayan Asara ɗin suka fara, duk ba su ji daɗi ba. Rumtse idanuwa Anti Amarya ta yi dan ba za ta iya jure kallon bayan ‘yarta haka ba. Amma ba za su yanke hukunci ba sai sun ji ta bakin ita Fatime ɗin, hakan shine adalci. Hajiya Babba ce ta soma magana, "Fatime, me yasa zaki mata wannan zanen? Ba kya da ita, baki ga ita yarinya ba ce? Da hankalinki da tunaninki." Goge hawayen da take yi ta yi, sannan ta kwashe duk yadda suka yi da Asara ta faɗa musu, ta ƙara da cewa, "Wallahi ina tsoron rasa aiki na, shi yasa na yi mata, gudun kada Anti Amarya ta ce ba wani abin umarni a kore ni." Dukkaninsu sallallame suka yi da riƙe baki, tabbas sun sani Asara ba ta jin magana, ga kuma karambani, za ta yi fiye da haka. Duk kallonta suka yi sun kasa ce mata komai. Ita kuma Asara sai wuri-wuri take da idanuwa kamar wacce ta yi wa sarki sata. Abbi ne ya ce wa Fatima ta koma ɗakinta tare da mata gargaɗin kar ta sake maimaita irin wannan kuskure. Godiya ta yi musu haɗe da basu haƙuri ta wuce ɗakin ta, Kaltume ma ta bi bayanta. Tajuddin kam tsaban takaici ma kasa magana yayi. Ya ja doguwar tsaki ya juya zai wuce part ɗin shi. Asara ta fara bin shi. Juyawa ya kalle ta. "Kar ki yadda in ganki a part ɗina yau tunda dai ba kya jin magana." Fashewa ta yi da kuka ta zauna zaman dirshan a ƙasa tana kuka. Part ɗin shi ya shiga ya saka key ya zauna yana mai tausaya mata. Ƙara jinjina rashin ji da karambanin Asara yayi. Ɗaukan ta Ammi ta yi ta wuce da ita part ɗinta, ta mata wanka, ta shafe mata magani a wajen, sannan ta bata pain reliever ta samu ta yi bacci. Anti Amarya, Abbu, Abbi, Hajiya Babba su kaɗai suka rage a falo suna jinjina lamarin Asra. Haka ta sha baccinta har yamma yayi su Ikhlas suka dawo daga makaranta. "Dad, me yasa ya fi ni komai? Duk abin da ya nema yana samu. Kuma familin su ya fi namu ƙarfin suna. Baban shi shine tsohon gwamnan Maiduguri. Ɗaya ƙanin baban shi babban alƙali ne a Court of Appeal. Ɗayan kawun shi kuma babban doctor ne da kowa ya san shi a faɗin duniya. Wallahi Dad, na tsani Tajuddin Mubarak Bishira. Na tsane shi." Ya ƙarishe maganar da ƙarfi yana dukan glass table da ke kusa da shi sai da ya fashe. Matashin yaro ne wanda kusan za su iya jerawa a shekaru da Tajuddin. Kyakkyawa ne shi ma, fari sol. Yadda yake magana zallar wutar ƙiyayyar Tajuddin ne a cikin ƙwayar idanuwan shi. Kana gani ka san cewa zai iya kashe Tajuddin. Wani babban mutum ne a gefen shi wanda daga gani mahaifin shi ne.
Dafa kafaɗar shi yayi yana soma magana, Fuad, Fuad kenan, duk yadda ka kai da tsanar su baka kai ni ba, musamman in na tuna lokacin da nake neman kujerar gwamna, saboda Mubarak Bishara na rasa kujerar nan, daga ƙarshe shine ya mulki Maiduguri, ya mulki Borno, kuma ni zan tsaya maka sai ka fi shi komai, ba zai taɓa nasara a kanka ba, sai ka nuna mishi kai ɗin jini na ne, Fuad Abubakar Daula. Murmushi yayi ya ce, "Dad, sai ka yi alfahari da ni a matsayin ɗanka, domin ni ɗin nan da kake gani na fi ka rashin imani, sai na zame wa Tajuddin babban matsala a rayuwarsa, ba ma shi kaɗai ba, gaba ɗaya mutane sai na zame musu barazana." Kecewa suka yi da dariya har da tafawa kamar wasu abokan juna, kamar ma ba iyaye ba ɗa da mahaifinsa ba. To, garin Damaturu a cikin jihar Yobe. Wallahi yau sai kin bar min gidana, ke da wannan shegiyar ‘yar take, domin wannan ba ‘yata bace, ko kuma in kashe ku na kashe banza. Yana magana yana dukan matar shi da ke kwance a ƙasa tana kuka, ga kuma wata yarinya ‘yar ƙarama kyakkyawa, ba za ta wuce shekara 6 zuwa 7 ba, tana riƙe da ƙafar mutumin tana kuka. Sa ƙafa yayi ya ɓamɓare ta, ta faɗi ta fasa hancinta da bakinta. Rarrafawa matar ta yi ta je ta ɗauki ‘yar tata ta rungumo ta suna kuka a tare. Yadda bel ɗin hannuwan shi yayi ya tsaya gantsan tsan a kansu, ya nuna su da yatsa ya ce, "Wallahi Maryam, kar ki yadda in dawo in samu ‘yar shegiyar yarinyar nan, in ba haka ba kuwa ƙona ta zan yi da ranta sannan in haɗa da ke, jaka mara mutunci kawai. Har ni zaki kalla ki ce wannan yarinyar ‘yata ce, bayan kuma duk cikin ahalina babu farin fata, kin je kin yi zinanki kin samo yarinya ki ce wai ni na haife ta." Babbar magana. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 5.